Man.
Kaka kuma. Ka duka kuɗin ka kenan.
Malam Kalla, me ke faruwa ne? Lafiya kake ta kwasa ɗan gwari da mari haka?
Ras. Kuma nake ta marin banza bar ma.
Wai baka da labarin mai garin nan ya hana mari?
Ku ya hana.
Haka ma za ka ce?
Ƙwarai kuwa.
Shikenan, ɗan gwari, karka damu. Yanzu komawa zan yi sanar da mai gari abin da wannan tsawon banza ya aikata.
Amma ba dai ka gani ba.
Ɗan gwari, karka damu.
Na je.
Sanar da mai gari abin da ka yi.
Na ne da ki ɗan gwari. Daga yaron banza ke samun tsohon banza.
Ba dai abu ya lalace ba.
Malam Kalla, haka aka yi?
Haka aka yi, ranka daɗe.
Kenan kayi marin kenan.
Ai ya kular da ni ne ƙwarai malam.
Amma ka san irin dokar da aka sa a garin nan fa. Saboda mutum biyu ne suka yi mari aka mutu. Daga nan shine muka aje wannan dokar da cewar kar wanda ya sake mari a garin nan. Duk kuma wannan aka samu yayi mari, 5,000 ne tararsa. Yanzu tun da wuri kirgo 5,000 a faɗan gwari.
Haka ne, ranka daɗe. Sai dai akwai alfarma guda.
Ta me?
A yi man afuwa in je gida in kawo.
Yanzu abin da nake son ka da shi, minti 2 na baka. Maza ka je ka kirgo kuɗin nan ka kawo. A zo a miƙa ɗan gwari.
Na gode.
Aikin banza, aikin wofi. Saboda Allah da Annabi. Ka san da wannan abu.
Ɗan gwari, lafiya?
Lashe ka daɗe. Tun da mun jira Malam Kalla bai zo ba. To, ni zan tafi gida da shaɗa mai wanka. An dai ya zo, kuɗi wannan. Ka karɓa kuɗi.